Gashi Allah cikin ikonsa a kayi nasiha ga mutanen Najeriya, musamman matasa, a yi haƙuri kada a fito zanga-zanga gudun kada ɓata gari su ƙwace ta su yi abin da ba yake shi kenan ba, kuma an samu hakan. Mai girma sanata, me za a ce dangane da haka?
To jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina so in fara da godiya ga Allah da ya nuna mana wannan lokaci. Kuma ina so in gode wa jama'ar jihar Kano gabaki ɗaya, musamman matasanmu da 'yan Kwankwasiyya da 'yan kishin ƙasa da sauran al'umma da muke da su. Kuma muna gode musu ƙwarai da gaske saboda irin goyon baya da haɗin kai da al'umma suke ba mu, musamman akan harkoki na siyasa. Kuma ina son tabbatarwa da jama'a, musamman mutan Kano, cewar gwamnatinmu da jihar Kano za ta ci gaba da ƙoƙari da yin aikace-aikace na al'umma duk da tarnaƙi da mutane waɗanda suke na gwamnatin tarayya suke sawa kullum, irin harkokin shari'ar nan wanda aka yi kusan shekara guda ana yi, irin wannan tsari da suka kawo na su zo su ajiye wani mutum a Kano a matsayin sarki. Duk wannan kowa ya sani, ba sai an faɗa ba. Wata hanya ce ta yi wa gwamnati tarnaƙi. Amma dai alhamdulillahi gwamnati suna ci gaba da ƙoƙari na yin aikace-aikace, kuma in Allah ya yarda ma za ta daɗa himmata domin inganta jihar Kano, musamman harkar ilimi da sauran abubuwa na ci gaban al'umma.
Ranka dai, sai abin da ya faru bayan zanga-zanga ko a lokacin zanga-zanga wanda aka yi ɓarna wajen dukiyoyin jama'a da na gwamnati.
To ai kowa ya san abu ne mara kyau a yi wani dalili da za a ji wa wani ciwo ko a halaka wani ko a ɓata dukiya ta gwamnati ko ta kamfani ko ta al'umma. Duka wannan abubuwa ne marasa daɗi, musamman a irin wannan lokaci na wahala wanda kowa yake ji a jaka sakamakon irin kuskure da aka yi na zaɓen shugabanni wanda ya kamata su kare al'umma, su ɗora su a kan layin ci gaba. Amma dai komai ya faru, da daɗi ko mara daɗi, duka darasi ne. Na tabbata wanda da ba su gane ba yanzu sun gane. Mu dama a jam'iyyance NNPP ra'ayinmu shine mun san an yi kuskure ko mun san dama za ta kasance, kuma ta kasance ɗin, kuma mun faɗa. To kuma ga inda aka samu kai a dimokuraɗiyya, mafi sauƙi shine wannan darasi a yi amfani da shi a zaɓe mai zuwa. Yanzu an kai matsayin da yake mu a ganinmu mahaukaci tuburan ko talaka ko ma ba talaka ba zai zo ranar zaɓe ko a zaɓen local government ko na jiha ko na ƙasa a ce za a zaɓi wannan mutane. Ita dimokuraɗiyya dama sanda aka faro kuma ko a ina haka ne, za ka ga mutane masu mabambantan ra'ayi duk sun zo sun haɗu guri ɗaya. Amma tafiya tana tafiya, kowa ina zanzarewa ina komawa gurin da ya dace. Yanzu wannan mutane wanda na tabbata ba su yi wa al'umma fatan alheri, kawai kansu suke so da 'yan koransu, sun zanzare sun koma waje ɗaya. Mutane wanda suka damu da al'umma, musamman talakawa da sauran mabukata, su ma sun koma waje ɗaya. Kaga ai zaɓi ne na mai zaɓe ya je ya ɗauki tsarin da yake ganin ya yi masa daidai. Alhamdulillahi mu a jihar Kano muna gaba da sauran jihohi na gane irin wannan abubuwa. Mafiya yawan gurare abin da suka yi shine kowa ya sani, sun karɓi kuɗaɗe, sun je sun karɓi taliya, sun karɓi atamfu da sauran wannan abubuwa duka, an je an zaɓe. Ga inda aka samu kai. Kowa ya damu da halin da ake ciki, amma dai mu ra'ayinmu shine mutane Su ci gaba da haƙuri, a ci gaba da ƙoƙari, kuma mu ma inda za mu iya taimaka za mu taimaka, yanda yake in Allah ya yarda za mu tsallake wannan gargada da muka samu kanmu a kai.
Ɗan kaɗai, wani shiri aka yi daga ƙarshe a jam'iyyar ka ta NNPP a zaɓen ƙananan hukumomi da na ƙasa baki ɗaya, tunda an samu akasi?
To, ina sane da cewa za a sake zaɓe wannan INEC za ta yi, ina jin ko 20 da ko ɗaya ne ko 5 ne, na manta, a watan gobe na cike gurbi. To, na san kuma akwai gwamnati za ta yi zaɓe na ƙananan hukumomi shi ma a watan 11. To ai na sani ko mutane ma sun sani, ba na zaton da wanda zai je ya ɗauki wuƙa ya huda cikinsa. Wannan mutane abokan rigima na siyasa duka sun zanzare, sun koma gefe. Abubuwan da ake yi musamman a Abuja a sassa daban-daban, to duk shi ya jawo mu cikin wannan hali. Na tabbata a mu dai a nan a Kano ba na jin za a yi wani kuskure, domin dama ba a yi ba ballantana nan gaba wannan zaɓuɓɓuka. Saboda haka nan nake gode wa mutane da kuma cewar in an zo wannan zaɓe a fito cikin lumana, a tabbatar da an zaɓi waɗanda za su zo su taya gwamnatin jihar Kano aiki. Mu dai ko ana yin shirme a waɗansu gurare na harkar tattalin arziki, na harkar tsaro da sauran abubuwa, muna a jihar Kano in Allah ya yarda gwamnati za ta ci gaba da tsayawa da jajircewa wajen tabbatar da cewar an samu ci gaba mai amfani a jihar Kano.
Ranka dai, muna godiya, Allah saka da
Na gode ƙwarai da gaske.